أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwana na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya tashi lafiya. Malam Almaina, jazakallahu khairan, Allah saka ma da alkhairi a game da wannan ƙarin bayani da kai a game da wannan bidiyo da na tura. Wa'yansu in na tura akwai wata maslaha da take sa in tura su, ko ma a harshen Ingilishi ne in na tura, dan in na samu dama sai in dawo in tarjama a game da abin da ita bidiyo kin ta kulla. To kun gani dai kamar yanzu wannan kullum abin da nake jan hankali ne, kuna gani. To alhamdulillah, yanzu al'umma sun fara ganewa. Wannan magana ya kai kusan shekara 5 da nake wannan maganar a cikin wannan kafar. Akwai waɗanda har ma suka fasa bibiya ta, suka ce na sake aƙida, wasu suka ce na zama ɗan Alƙur'ani, wasu suka ce na zama ɗan Shi'a, wasu suka ce na koma ɗan sufaye, na koma ɗan menene ɗan menene. Tunda lokacin ne da aka buɗe wannan kafa, kamar yadda na gaya muku, yau tsawon kusan shekara 11 ko fiye da haka, wannan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Abin da ake koya a nan da ba abin da ake koya ne wannan sai abin da ya shafi Wahabiyya. Kamar kafa ce ma ta Wahabiyya a nan. Salafiya ce kawai. Duk abin da ake koya hadisai ne ake koyawa, kuma na ɓangare na mahanga ta 'yan salafiya. Shine na yi ta koyawa. An koya arba'una hadis a nan. Malam Almaina dai wannan wanda ya bayanin wannan ya koya, shi ya fara koya arba'una hadis a nan. Akwai ta sahiya wadda take France, ƙaunar ma'aikiyata ce, ita ta koya arba'una hadis har sau biyu a nan. Akwai malama Ramatu, Qur'ani nan ga ɗalibai da yawa an koya musu Qur'ani, ita malama ce ma ta Larabci, Faranko take koya yanzu haka, Larabci take koyawa. To an yi karatu sosai na Qur'ani a Ramadan, na saba ina yin tafsiri. To amma dai duka sakamakon bincike da karatu na koma nake yi, saboda na ga matsaloli da dama a cikin wannan tahiya. Na ga matsaloli iri-iri. To da yake ban tafi wani jami'a ba ta Laraba ne karatu kenan, ni ba zan tasirantu da waɗannan aƙidu ba. A karan kaina ne nake tsaya in ma kaina waɗansu tambayoyi a game da waɗansu fatawoyi ko waɗansu littattafai da nake karanta, sai in ga akwai cin karo da Qur'ani. Wannan abin an yakwa daga manzon Allah ne yake? Wata magana in an gaya ma ko wani hadisin in ka karanta shi kai da kanka kwakwalwarka ka sa ta kai nazari, wannan magana ba ta manzon Allah bace. Akwai hadisai da dama ga su nan barkatai, wanda kawai da kaji su ka san ba magana manzon Allah bace. Kuma a saman su malamai suke ta faɗa, suke ta rigingimu. Kuma kamar yadda na faɗi, shekaru 40 da suka wuce a Niger ko Nigeria ba a san wannan faɗa ba na aƙidu, ba a san su ba. Kakanninmu duka da suka wuce da addinin da suka yi kenan kawai, kamar yadda wannan malami ya yi bayani, duk kenan su ƴan wuta ne kawai, duk bid'a suka yi da shirka suka yi. Yaushe ne aka fara da'awa ana cewa da'awa da sunan slogan kin sunna sunna ake yi? Yaushe ne aka fara shi? Yaushe ne aka fara kawo wannan da'awa ta shigo Afirka da sunan wannan da'awar mu ce ta sunna, wannan kin sunna ne, slogan ne, sai ƴan slogan? Wanda sai ka koma tarihi kamar na Wahabiyya inda aka kirkira Saudi Arabia, sai ka koma malaman jiya in suka tai jami'a akwai littattafai da ake cewa ku karanta, su ma ƴan Shi'a akwai wanda ake cewa ku karanta, su ma ƴan ɗariƙa haka, kowanne sun ya tafi manhajin da aka bashi, to ana sa shi ne ya gaba da wancan. Musamman yadda yanzu 'yan Saudi Arabia duk abun da suke yaƙa 'yan Shi'a ne suke yi, saboda sai in influence politique da su da Iran. Su ma Iran suna yaƙar duka 'yan Wahabiyya saboda influence su ma politique. Kowa iya so a cikin addinin ma ya rabu da ya ce shi ga nashi, nashi ne tatacce. To kun gani, to shi kuma ɗan Afirka iya tsaka, shi baƙin mutum ko ina duk inda ya je kenan. Kun gani, wanda ya je karatu Iran da wanda ya je karatu Saudi Arabia da wanda ya je Egypt da wanda ya je Sudan da sauransu, duk akwai aƙidu da dama. Yanzu akwai wata aƙida da ake cewa madakhila. Yan madakhilan nan su ne irin wannan yaron nan wanda ya zagi shi Sheikh Tsahir Bauchi, Allah shi karar shi, Allah gafarta mishi. Wannan ɗan ƙaramin yaron mai rashin kunya, suke ce mishi Baffa Hotoro, suke ce mishi komi. To wannan su ƴan madakhila ne. Su wannan kamar abin da suke gani kamar ma sabo ne, babban kaba'ir ne ka fito ka yi fito na fito da gwamnati. Shi yanzu Baffa Hotoro duk abin da gwamnati za ta yi ba zai fito ba, zai yi shiru ne. In menene ce ake, to su aqidar da aka samu su ƴan madakhila kenan. To Saudi Arabia su suka yi kiran wa'annan kamar dan kar su zo su riƙa musu bore, duka abin da sarakai za su yi sai a ce a'a, ba a magana.
Ko sarki ya biɗa ko sarki duk irin abin da zai na ɓanna cikin al'umma baka magana. Ba a fito na fito da iko, ba a cewa iko bai yi ba daidai. Musamman ba za ka zo kai malami ka zo ka faɗi haka. To wannan dan a samu ne su waɗannan sarakai na Saudi Arabia su ci karensu ba babbaka a cikin bilis, su yi duk abin da za su yi na fajirci na waye. Ba wani malami a Saudi Arabia da ya isa ya fito ya zo ya aibata wannan gidan sarautar wannan. Kana cikin huɗuba za a kamo ka a kai ka gidan kaso, babu. Kuma duk irin da'awa da za ka yi ko irin fatawa da za ka yi Saudi Arabia, akwai barrière da ake sawa. Haka Egypt, haka gata da suna wannan, gata da suna Iran, duka haka ne. A Rasha ba akwai musulmi ba? A Rasha akwai musulmi da yawa a Rasha. Rasha ne da kuka gani. Kuma su Rasha c'est des chrétiens orthodoxes. Irin Kirista ne waɗanda su ne suke kwatanta bin Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Shi yasa a Rasha babu harka ta ɗan daudu ko lesbian ko wani ne a bisa kan telekin su, duk wani abu na fasikanci ko na menene duka an hana sawa. Putin ya hana. Su wannan su ne ke kyautata bin Annabi Isa, kuma da su da musulmi suna zaman lafiya a Rasha. Da musulmi da Kirista ba za ka iya bazawa ka ce a ga wani tashin hankali. Babu tashin hankali. Akwai wanga president, wannan Ramzan Kadyrov, wannan Ramzan Kadyrov kin nan na Chechen ne, don ka babban aminin Putin ne, yaron shi ne, amma musulmi ne. A Rasha akwai musulmi da yawa, abin da mutane ba su sani ba. To amma babu tashin hankali. Su ma 'yan can 'yan Turki sufaye ne, sai suka ɗauki kamar irin Kadiriya, su suka zauna da abunsu, su ma ba su yarda a kawo musu ahalin sunna ba ko a kawo musu shi'a ko a kawo musu waye. To Afirka su kuma duka sai suka yaɗu kenan, duk inda kuka je kai karatu kowa sai ce nashi ne, nashi ne. Haka aka bar mu kawai muke ta rikici na addini. Voilà. To mutane ba su gane, ya ce a malami ne ya tafi ya yi jami'a ta kaza, an bashi doctorat, an bashi professorat, ya je ya darul hadis kaza. Wani hadisai ne karanta? Abin da aka koya mishi ne shine zai zo karanta mu, shine ilimin shi, shine zai zo duk littattafan ne ta karanto ta ce kai ya kwankwaɗi karatu. Ko larabcin wani yayi ta zaka yi wani mayan malami ne, saboda kawai iya ta kama maka larabci aka iya ta kama maka, kaje ka diba jami'ul wani ne, jami'ul bayan wani ne, kaza kaza kaza. To wannan kuma français ne na waɗansu mutane suka rubuta, ba Qur'ani bace, ba tabi'i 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 ne ba ne. Wani tabi'i tabi'i tabi'i, wani sai da aka yi karni na bakwai na takwas aka aike shi. Ibn Taymiyya yau da aka kawo littafin shi, shi karni na bakwai aka aike shi, kusan karni na takwas. Wa'ansu 'yan karni na shi wannan Imam Ibn Abdul Wahhab duka bai wuce shekara 200 ba da rasuwa. To wayannan to duka su ne aka kawo yanzu aka caccakula al'umman mu, baƙaƙe su ba su iya gane, tunda baƙi ba bincike ba yake, ba karatu ba yake, babu ruwan mu. Duk inda aka je aka ɗora baƙin mutum, to shi kuma a nan zai tafi, a nan za su ta kashe junansu. Wannan aƙidu ba daga sama ba suka faɗo na Boko Haram da sauransu. Wannan abubuwan dai ne wanda ya zama radical. To kenan kun gani su wa'ancan da'awar da suka bi ta Wahabiyya ce suka bi. Kamar yadda nake cewa, ba wani wanda zai zo ce maka ɗan Boko Haram ɗan ɗariƙa ne ko ɗan Shi'a ne. Ɗan Boko Haram ba za ku taɓa baji suna zance a game da Shi'a ko ɗariƙa a gurin su, da yawa wa'annan kafirai ne. Tunda za ka ga duk littattafan da suke karanta, Ibn Abdul Wahhab ne, Ibn Taymiyyah ne, Ibn al-Jawzi, Ibn al-Waye, su ne za su karanta. Kuma wannan étendard kin nan da suke ɗauka, drapeau kin nan, ana cewa lura kamar wajen ƙarshen duniya za a samu musulmi wanda za su zo su raka Almahadi da sauransu, za su riƙe wajen 40 ko 70 étendards. To wa'annan su ne wa'annan les drapeaux là 70, kowanne shine kenan zai prêter allégeance a wane ne. To shine suke État islamique kin nan. État islamique kin nan, baƙin abin nan, drapeau da kuka an sa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan akwai hadisi, ba wai daga sama ba ne faɗo suke riƙe wannan drapeau kin baki. Ai a cikin hilin Afirka mu farka ne ko shi nace in na samu dama na muku magana a game da wannan drapeau noir kin nan da suke ɗagawa. C'est un symbole na kamar in ƙarshen duniya zo, in Mahadi ya zo, to wa'annan duk masu drapeau kin ne za su gamu. Déjà a lokacin da za a yi kalifanci da sauransu kenan, waɗanda suka yi prêter allégeance da ISIS, Al-Qaida, wane ne waye, khalifa da za a yi ta musulunci na ƙarshe in Mahadi ya zo kenan, su ne za su gangamu. Shi yasa duka waɗannan kamar aqida sai aka ba da kenan, duk inda akwai ƙasashen musulmi ku je ku samu ku maido su bisa kan tafarki na manzon Allah, bisa kan a ce to wannan ita ce da'awar sunna ce za ku bi, saboda waɗannan su ne sect, wannan sauvé, waɗannan ils sont égarés, wuta za su yi. To wannan shine, ba daga sama wannan aqidin suka faɗo ba, ku gane da wannan. Ba daga sama wannan drapeau kin baki da suke ɗaga bai faɗo. Haka aka ba su fatawar wannan. Na karanta wannan. Kenan wannan da kuke gani ana cewa a ƙwaya, ana ba su ƙwaya in sun shiga sun yi radicalisé, ana ba su ƙwaya, amma babbar ƙwaya ita ce aƙida. Yanzu ku diba yau tsakanin mu ma yau, ku diba ku gani. Yanzu yau ko maganar wannan da nake, wani iya nan bayya jin daɗi saboda kawai gani yake da shi ne ake, saboda an ce wannan aƙidar bata da kyau ko rabuwar kai bai da kyau. A'a, shi ya kwammace tunda déjà kun gani yanzu wannan shi ba Allah nan malamin, Allah ya sa ya gane kuma Allah ya shiri irin waɗannan Irin aƙidun wa'annan kwa, masu irin wa'annan aƙidun kwa. Ko to shi yasa ne bayani nace dole ne a Niger, dole sai mun ɗauki matakai. In ba haka ba, wannan abu zai kama matsala a cikin al'ummar mu. Yanda muke gani Najeriya kuma, ai da'awa ta Najeriya tana tasiri ne, ba wai a Niger ba. In ka tafi Ghana yanzu, duk yawanci 'yan Ghana da suke ɗauka wannan abubuwan, duk wannan malaman na Najeriya ne. Duk abin da suka ji suna faɗi, to shine su ma za su bi kawai. Su ma abin da suka ji Saudi Arabia ta faɗi, daga can abin da suka kwaso shine za su zo su karanta, shine ake ta yi. Ciao. Yanzu ba gashi ba wannan Yahaya musu suka iya ne iya ba su wahala. In ya kawo musu hadisai ba su iya, sai ya gwada musu a Qur'anin cewa wannan hadisan nasu da ifai ne, kuma haka ne da ifai ne. Su rasa yanda za su yi, sai dai su ce kafiri ne, dan Alqur'ani ne, batacce ne, waye waye, ya kafirce ma hadisan manzon Allah, yayi waye waye. Ya kawo musu hujjoji, su ba su iya kawo hujja, sai dai kawai batacce ne. To yanzu wannan dama ai sun fara, su ma 'yan ɗariƙan nace sun yi zamanin da Dr. Idris ya rasu, ji yawa wannan yaran masu zahin kai na Bauchi sun fito sun fara cewa iya suna can suna babbaka a wuta suna waye. Ja'afar da Albani haka suka aibata su, haka suke zagin su. Su ma wa'ancan malaman da suka gabata haka aka yi ta yi fa. To yanzu yaushe ne garinmu zai waye? Yaushe garinmu zai waye? Kar ka riƙa ɗauko wani fatawar wani tsohon malami da ya mutu shekara wani nawa, ka zo ka riƙa kana gani wai da shi za ka yi hujja, shi ya ɗauko na Ibn Taymiyyah, kai ka ɗauko na shi. Yaushe ne za mu gane wai? Yaushe ne kwakwalen mutane za su wannan, za su gane menene addinin nan? C'est très simple. Addinin musulunci ba da wahala, c'est très simple. Sallar ka, azumin ka, wannan hadisi Jibril nace in shi kadai za ka yi appliquer, za ka shiga aljanna. Ba wanda ya saka dakon wata aqida ko dakon wani hadisi ko wani wane ne, babu wanda ya saka shi. Abinda Allah ya wajabta maka shine kai sallah, kai azumi, ka tayi aikin haji, les cinq piliers de l'islam la in za ka yi appliquer su, wa qulu lin nasu husnan, ka ga ma mutane magana mai kyau, ka kasance kana da kyakkyawan hali. To yanzu musulmi ne suke da kyakkyawan hali? Bisa kan saboda kawai kun saba da aqida, mutum ya riƙa gaba da kai, wani baya maka magana, wani gani yake kawai kai makiyin shi ne, wani gani yake kai batacce ne. To ina za mu tafi? Dan me ba za a samu Boko Haram ba? Dan me ba za a samu ISWAP ba? Gashi a cikin mu ma ga ISWAP kin da Boko Haram, ga comportement kin. Sai da comportement pareil wanda in mutum yayi nisa zai ɗauki makami ya kashe ka. Yanzu irin magana da nake, akwai wanda za su jawo shi, to wani in ka bashi makami zai kashe ka. To in yayi nisa, yayi nisa, il s'isole, iya isoler kanshi daga society, iya gani kowa igare ne, shi kadai ne shirye. In mace ce tana ga ita kawai ita ce shiryayya kawai, wancan duka fasikai ne, wancan fajira ce, wancan kaza ce, ko wata bata sa hijabi, ko bata kaza, bata kaza, ko wannan a shine aka ce sunna, wancan bid'a ne, wancan waɗansu sun bijire ma ma'aikansu da sunan sunna suke bi, suna kafarta uwayensu. Ba haka ni hanyar da na bijewa ba wanda zai gaya mini izala dan ku ji in gaya muku, ni Bauchi na tashi, Bauchi ana ake yin ta. Wannan su Fantami kin, wannan su Mansur Isa wasu gashi da suna Zubairu Madaki, su Malam Ibrahim da waye, duka tare muka yi da su. Bauchi ne ni ina gaya muku. Diya abakan mu suna nan sun koma kawai ga sunan su ma ƴan wannan kin, ƴan extremist kin suna nan da yawa suna nan. Kafar tasu da a lokacin yana na hwasa, tunda abubuwan in mutum ka ga yayi nisa yayi nisa, to ka ƙyale shi kawai, sai addu'a. Sai wannan ya kafirta wannan, wannan bid'anta wannan, wannan shirkanta wannan. To wannan abubuwa in ba a yi maganin su ba a Afirka, wannan abin shi zai tarwatsa Afirka. Kun ga wannan aqidin ko, Allah kiyaye, in ba a yi hankali ba ko wannan irin su ISIS sai sun samu dole wannan da suke cewa za su sai sun yi ta. Eh, irin su Boko Haram. Tun da gasu nan Boko Haram ke a cikin society ma masu aqidar tasu gasu nan sun yi yawa. To Allah ka samu dace. Allah ka shirye mu. To ku diba yanzu dai shi wannan me ya kai ka? Kawai mutum ya mutu, in baka mishi addu'a ishiru mana. Menene naka kafirta shi ka ce a kaza kaza kafiri ne, ko duk wanda ya mishi addu'a ma kaza? Kana da aya? Baka da aya. Kai kake sa wuta, kake sa aljanna? Kai wace ma kai shirye ne? Kai wace maka aljanna zaka? Wace maka aljanna zaka? Zaka kai wani wuta. To irin da'awar da suke ji ne ana musu a saman dandali. Kai shi wuta, kai shi bakin boda, mushriki ne, dan bid'a ne, dan kaza ne, fasika ce, fajiri ne, wane ne, babu wani abin kirki na ci gaba da za ka gani ana koya ma al'umma. Ga Qur'ani ta kama abin société da programme sociétal na ci gaba, amma babu shi a cikin, kawai sai hayaniya, haka aka bar baƙaƙe da addini. Dan me ba za a samu wannan les sectes là, les terroristes là? Dan me ba za a same su ba? C'est très facile Balarabe ya manipuler kin baki ya sa shi kashi kashi. Nasara ya manipuler kin su da sunan boko da sunan democracy. Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu. To Allah sa mu dace. Wannan abu ni dai ya hi shekara 5. To amma yanzu wannan ya zama ruwan dare ga duniya, irin fatawa ta kenan yanzu, c'est pas nouveau. Yanzu kaga in mutane ma suna yi, kaga babu wani. Amma da yawa da suke nan akwai wanda har sun yi gaba da ni a lokacin da nake wannan, wanda suke wannan wanda suke aqidar nan ta Wahabiya da Salafiya, da yawa suka dawo daga rakiya suka ce, "Malam, kan mu gafara, wallahi mun fahimci karatun da kake a yanzu." Na rantsi da Allah akwai jiya da suka kiraye ni da masu zafin kai ne. Na ce ni na hi ku zafin kai a cikin izala, na san menene.
Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu.
Addini sauƙi gare shi, kamar yadda Allah ya ce: "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim hanifa." Wannan addinin Allah ce ba mu sa muku ba tsanani a cikin shi. Duk in kaga abu yayi tsanani, to ba addinin Allah ba ne, ba sunnan manzon Allah ba ne. Ha, to yanzu ka diba ga yadda halin musulmi ya koma, wannan iya gaba da wannan, wannan iya gaba, kawai bisa kan wata fatawa. Kawai mutane shikenan, wannan yayi gaba da wannan, wannan yayi gaba da wannan. An kawo wata fatawa, wancan ya ce a wannan fatawa bata inganta ba, wancan ce ta inganta. To kun gani, ko hadisan da ake ce a kaza, a ce maka hadisi wahayi ne, to kuma hallo a cikin wahayi akwai wanda za a ce a wannan wahayin ya inganta, wannan bai inganta ba. To daga nan mutane sai su sa kwakwalan su su yi amfani da shi. Hadisin manzon Allah bai saba ma Qur'ani. Duk abin da kaga ya saba ma Qur'ani, to wannan ba zance ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu yanda za a yi manzon Allah ya faɗa abu kuma ya saba ma Qur'ani. To Qur'ani yanzu an yi wurgi da ita, an yi wurgi da Qur'ani. Laraba nan sun yi amfani da addini bisa manufa ta siyasar su. To mu kuma mun ɗauko waɗansu abu da ake ka bisa kan manufa ta siyasa, mun maida shi aƙida. Shine matsalar, mun maida shi aƙida. To jami'o'i da suke créer suna ba da scholarship hakan ga su ba mutane wannan su je su yi karatu da wani, ai sun sa abin da yasa suke yin shi, suna da manufar ta siyasa. To wani shi ba zai taɓa ba tsammani addini za a ɗauke shi akan makamashi na siyasa. Me yasa ƙasashen waɗannan duka suke sa wannan gardafu? Saboda ka arka ka musu waɗansu fatawoyi. To mu yanzu ƙasar Afirka fatawoyin ga su nan ko ina. Kenan dole ƙasa in tana so ta zama lafiya, su waɗanda suke magabata sai sun ɗauki mataki a bisa kan abin da ya shafi ko addini, abin da ya shafi addini. Saboda addini shi abu ne wanda in ba a sa mishi ba gashi da suna barrière, to wannan shi ne ke kaiwa ga duk irin abubuwan da muke gani yanzu a cikin society kinmu. Kowa ya je, ka ce wannan za ka je ka bi ɗariƙa, za ka yi ɗariƙarka, kalka tugumi ɗan izala, izala za ka yi, kaka tugumi ɗan ɗariƙa, shi'a za ka yi shi'arka, babu damuwa. Tunda mu ba mu samu wannan a ce gashi nan alƙibla guda, a ce to gashi nan kawai a tsaya alwasaɗiya, kawai musulmi ne kai, babu wani zancen ku kamo wa'ansu littafai wanda za su zo su rikita mu al'umma. To an riga da ya ja hanya a buɗe take, kowa ya je jami'o'i iri-iri, an je aƙidu iri-iri, an kwaso su, an zo an gamu. Ba dole ba za a yi ta cakuwa? Dole za a yi ta cakuwa. Shi ga abin da aka koya mishi aka ce shine sunna, shi ma ga abin da aka koya mai aka ce wannan shine tafarkin manzon Allah, shi ma ga abin da aka koya mai aka ce wannan shine ahlul baiti. In baka bi wannan kaza. To amma yawanci daga cikin su duka kowanne in aka yi adalci, masu son zaman lahiya akwai su, akwai daga cikin waɗanda an san su suke kawo fitina a ciki. An san su ne waɗanda a yau in ma wata fitina ce ta kashe-kashe, daga cikin su ne za a samu. Ba a ce duka ba, mai daga cikin su za a samu. Wahabiyya daga cikin su za a samu waɗanda suke kashe-kashen da saura. Ba za ka samu ba a cikin ɗan shi'a ya ɗauki makami ya ce bari ya je kawai dan mutum bai bi imani da shi'a ya kashe shi. Ba za ka samu ɗan ɗariƙa ba ya ce kawai ya tahi ya je dan mutum bai bi imani da ɗariƙa ta Shehu Tijjani, bai yarda ba Tijjani ya kashe shi. Babu. To ina ba ku tarihin yadda aka gina Saudi Arabia nan. Ibn Abdul Wahab wanda yake wan shi ne, ana ce mai Suleiman. Ya Suleiman ibn Abdul Wahab, shi wannan Suleiman wannan gashi da suna Ibn Abdul Wahab, shi ai Muhammad ibn Abdul Wahab ne. Akwai wan shi, baban shi ma sai da ya kore shi daga gida, shi Ibn Abdul Wahab ke. Yace ya zaka ka zo ka kafirta al'umma Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ba wanda ya san tauhidi ko ba wanda ya san abin ne imani, wai sai kai da ka zo kai yanzu ne ka kawo wata sabuwar fatawa. Wan shi har littafi ya rubuta a saman shi, shi wan Muhammad ibn Abdul Wahab. To ƙauyuka suka je na Jaziratul Arab suna ta kakkashe mutane da sunan tauhidi za a je a idan a kori Turkawa. A lokacin nan Le Turc Ottoman suna nan. To kuma a lokacin nan su ne dan a yaƙi Turkawa ne da 'yan sufaye da sauransu, ake cewa masu bautar kabari shirka suke, 'yan bid'a ne, 'yan kaza sun tahi, ko ka tahi kabari ma ka je ka yi addu'a a ce bid'a kake, shirka kake yi, kaza kake, kaza kake. To daga nan ne duka aka je duk suka yi ta cin ƙauyuka da shi da Ibn, gashi da suna Ibn Saud, suka yi établir kin wannan royaume kin na Saudi Arabia. Mamalakata ce har yanzu a ƙarƙashin mulkin mallaka ne suke na wannan gidan sarauta da wannan aƙida. To amma mutane ganiya suke yi, tunda sai ka je ka yi ta bincike cikin littattafai iri-iri. Ni kowane ɓangare da na karanta, na karanta shi'an, na karanta ɗariƙan, na karanta wannan gashi da suna wahabiyya, duk sai ka karanta, kuma kai da kanka zaka zo ka yi nazari, ka diba ka gani wannan gurin ina matsala take, ina matsala take. To amma in daman guri guda ka je kai ba kullun shine zaka yi ta karanta ba, kuma da shine zaka yi ta rikici da mutane, duk wanda ya saba ma ka ce kawai ba haka ba, duniya ta tashi. Ha? Ana ta kafirta musulmi, mutum ya ce la ilaha illallah ka ce kai ba wai ba musulmi ba ne, wai kai ne musulmi. To Allah ka shirye mu. En tout cas harka Afirka sai a hankali, Allah ka sauƙi kawai. Amma insha Allah mu Niger wannan abin in Allah so da magabatan mu ba za su yarda ba.
Wannan ya huto tsine ma wannan, wannan ya kafarta wannan, wanda yake sanya wannan ya tafi Najeriya, can hanya a buɗe take. Shi yasa suke da matsaloli iri-iri. Duk mai so je ga Najeriya ne ya koma can, sai ya je ya ta yi. Amma a Niger, wanda malami zaka hawo mumbari ka kafirta wannan, ka tsine ma wannan, ka zagi wannan, me ya shahe kai kana wannan da malami wanda yake Nigeria ka ce a kaza ne? Me ya shahe ka bayan mutumin ya mutu? In kana mishi addu'a ka mishi, in baka mishi ishuru, ba kai zaka sa shi aljanna ba, kai zaka sa shi wuta ba. Aikin mutum shi yake sa mutum aljanna. Kal ku je ku mishi sallah ma, in Allah ya ga dama zai gafarta mishi ya sa shi aljanna. Ta ka ce aljanna ta Allah ce. To Allah sa mu dace, Allah shirye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wanga le dai video la da na tura, su ne yallan Malam Jibril na Agadas. Wannan jikokin shi ne da tattaɓa kunnen shi. Kamar yadda na yi bayani a sama, Malam Jibril shine malamin Usman Dan Fodiyo, kuma ya reni malamai da dama a nan cikin Afirka. To amma yanzu kun gani duka ana mantawa ma da shi, saboda ba mu da waɗansu récits, waɗansu littattafai da aka rubuta a saman shi, kuma da irin ayyukan da ya yi a cikin addini. Don ku voyez kenan, ba da wani makami ba aka zo aka kawo jihadi Niger. Karantarwa da ita aka kawo addini daga Niger kin kuma ya huta ya tahi Nigeria, ya tahi Ghana, ya tahi Kamaru, ya tahi ina, duk inda kwa gani guraren waɗannan ɗaliban Malam Jibril kin wannan ne. Malamai da dama a cikin Afirka daga ƙarƙashin makarantar wannan ta Malam Jibril, kuma a nan Agadas daga nan suka fita. Ana turo almajirai da dama daga ko ina su zo nan su yi karatu, kuma sun yada addinin Musulunci ba tare da zuwa su yaƙi wannan gari, su yaƙi wannan gari, su ci wannan gari da yaƙi, su yi kaza. Ko Usman Dan Fodio da ake cewa jihadi, ba zuwa bai ta kakkashe mutane hakan ga. Prédication ne, da'awa ne, kira ne, kuma mutane sai su amince su gani, eh lalle abin da suke yi ba daidai ba ne, sai su dawo. To haka ne contrairement a abin da muke gani a yanzu na sunan jihadi, jihadi, jihadi. To dole kenan sai an ƙara jayo hankalin mutane. Wannan kuma duka na ga muku shekaru 50 ne da suka, 40, 50 da suka wuce, duka irin wannan abubuwa suka fito. Lokacin an kyankyaso su daga can ƙasashen Laraba, aka watso su, shikenan abubuwa suka lalace. To amma a da ai lokacin duka kakanninmu da iyayenmu a ƙarƙashin irin wannan da'awar suke ta su Malam Jibril. Dan mi ba a faɗa, dan mi ba a rikici? A lokacin ma akwai sufaye, akwai wanda suke yan Malikiya, akwai yan Kadiriya, akwai yan waye, amma kowa iya addinin shi ne. Kowa iya addinin shi, kuma kowa musulmi ne, kowa iya ganin kimar kowa, kowa iya sallah a masallacin kowa. Babu zancen wancan baya sallah a masallacin wancan, wancan baya zuwa makabarta ta ha akwai makabarta yan Izala, akwai ta yan ɗariƙa. Da Allah ka diba ka gani, ka diba ka gani, babu armi tsakanin ɗan wancan firka da wancan firka. To wannan duka alamomi ne na tashin kiyama. To Allah sa mu dace. Moli, vraiment bon courage, Allah ya taimaka. Wannan livre gaskiya a huddo mu shi. Wannan livre na Malam Jibril a huddo shi da Shek Injigrema, wancan shi ma sufin nan guda wanda yake na guri, wanda shi kuma duk in ka ɗauka sufaye yawanci da yawa a ƙarƙashin shi suka taso. Shi ma ɗan Nijar ne, ɗan gura ne. A lokacin ba a san Nijar ba, a san Najeriya ba, kafin a zo a yi Conférence de Berlin 1884-85 kin nan, babu wani Nigeria, ba wani Niger. Don ka daga baya da aka yi découpage kin shikenan, wanda a lokacin nan iyalansu da waɗannan sun koma can, sai suka shiga cikin Nigeria, shikenan. To sai a ce a wannan malamin ɗan Najeriya ne, Niger, malaman Najeriya su suke kawo addini a Niger ko wani. Donc voilà, babu Niger, babu Nigeria. Niger da Najeriya guri guda ne, yallai guda ne, gida guda ne. To amma nasara ya yi tasiri sosai. To Allah sa mu dace. Shukuran Malam Habibu. To sanninka da ƙoƙari, sanninka da ƙoƙari Malam Habibu. Kenan wancan kin wanda na tura kana iya ka kai download kin shi, sai ka dan ciccira shi ko gida biyu ko gida uku, sai ka turo shi cikin group kin. Sinon ça va ko? To ya aiki? To Allah ya taimaka. To ina gaida duka 'yan member na group, kowa da kowa, da iyaye da kakanni da kanne da yaye da kowa, duka muna gaida kowa da kowa, duk wanda suke cikin wannan majamu'a muna muku fata alkhairi. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gane, kuma Allah shirye mu, Allah ya dora mu bisa kan tafarki na Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da wannan tashin tashina da muke gani a cikin addini. Allah ka mu mahuta. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahalin Riyadus Salihin, da fatan kowa ya wuni lafiya. Insha Allah Malam Habibu, in ka samu dama wanga bidiyo kin da na yi tura, kana iya kai download kin shi sai ka jeho shi cikin kafa saboda mutane su fa'idantu, tunda kamar wa'insu saboda data kin su kwa. Don kenan amma aka yi download kin shi kenan aka rarraba shi ko da gida uku zai yi dan wannan kwa. Wannan wata muƙabala ce da na gani nan saman Kibla FM. To duka wannan malaman can Kibla FM Fuad yake gayyata su.
Can suke zuwa su yi ta cakuwa a saman Kibla FM. To ni Kibla na kwan biyu ban samu na tene program ba saboda abubuwa suka mini yawa. Tunda a da in kuna tuni yawanci duka ina program saman Kibla, musamman abin da ya shafi fashin baki na siyasa. Donc voilà, shi Fuad tare da shi muke a nan New York yake. To wannan kamar irin kullun irin jan hankali da nake yi ne a game da wannan ƙalubale da ke gabanmu da wannan kwaɗa na aƙidun wannan, kuma da irin wannan lesectla da muke samu sakamakon irin waɗansu hadisai da ake karantawa ko waɗansu ayoyi da ake ɗauka a musu ta'awili. To wannan kuma shi yasa waɗansu su yi amfani da shi, in suka yi nisa to shi kenan suna iya zuwa su kashe wani a sunan kawai sunna ce suke, a sunan wancan ɗan bid'a ne, a sunan wancan mushriki ne, dan a tabbata tauhidi. To kamar dai bayanin da ne a sama, saboda wannan abu ne in ba mu yi hankali ba, wannan shine duk zai zo ya mamaye al'ummar mu, shine zai mamaye al'ummar mu. To a cikin wannan muƙabala sun yi magana a game da wancan hadisi da na kawo muku, wanda ake cewa manzon Allah ya ce umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi. To wannan hadisi da matsalolin da ya kumsa, to duka dai bisa kan shi ne dai suka yi maganar. Kuma bayan shi akwai misali na Shek Jibrila. Wannan Shek Jibril ɗan Agadas ne, kuma shi ne malamin Usman Dan Fodiyo, wanda shi malamin guda ya kawo misali ya ce a to kenan su ma wa'ancan su Shek Jibril da sauransu su ma 'yan ta'adda ne ko ne. Sai shi malamin guda ce a'a, ya ce ai su ai da suka zo sun karanta duk hadisan da suka ga saba ma Qur'ani, ya ce ai kauce shi suke yi, amma sun koya addini a lokacin sa ai babu tashin hankali. A lokacin Sheikh Jibril wanda yake malamin Usman Dan Fodiyo ne a Nijar, mun san waɗannan aƙidu babu su. Ai ko furtan ai suna karanta hadisan kuma suna karanta Qur'ani da kyau. Kuma shi wannan Sheikh Jibril kin ya tada malamai da dama a nan West Africa, Africa du West. Shine malamin Usman Dan Fodiyo. Kafin ya reni Usman Dan Fodiyo ma ya reni malamai da dama, dan Nijar ne. To amma diya yanzu malaman nan Najeriya diya basu ma san ba shi Usman Dan Fodiyo dan Nijar ne, ko malamin shi ma dan Agadas ne, dan Nijar ne, shi kin kanshi dan Nijar ne, shi Usman Dan Fodiyo. To shine akwai dan uwana Moli, insha Allah iya nan zai rubuta littafi a game da shi Sheikh Jibril, insha Allah malamin Usman Dan Fodiyo, tunda ya tafi hal ya yi ziyara na fami kin shi da sauransu da jikokin shi, shi Sheikh Jibril kin, waɗanda suke raye a yanzu a Agadas. Insha Allah iya nan in kuna tuna da jimawa na ce da Allah Moli kai ƙoƙari ka rubuta mu wani littafi a game da Sheikh gashi da suna Jibril, kuma da Sheikh wancan guda na Gure, Grema, Indi Grema, wanda da barbarci wanda har an gaya mu kaya ce karangiya ake ta Indi Grema ko. To wanda shi ma kuma malami ne na sufaye da dama na Najeriya, wanda shi ya reni sufaye. Kenan addini in ka ɗauka a nan Nijar, gingima gingimin malaman daga nan Nijar suka fita, suka karantar da ɗalibai da dama. Ɗalibai da dama suke zauwa daga ko ina sassa na Afirka su zo nan Nijar su ɗauki ilimi, su zo Agadez kin ko Goran ko ina ne su zo su ɗauki ilimi. To amma duk da wannan kun ga a Nijar ba a samu wannan abun ba na faɗa na aƙidu, saboda alwasaɗiya suka yi. Kenan wa'ancan malaman wanda suka shuɗa alwasaɗiya suka yi, ba su yi wani izala, ba su yi wani abubuwa ba na shi'a, na wani abin ne radicalism ko da a cikin sufiya. Ai sufanci abu ne mai kyau. Sufanci ba kamar irin wanda suka yi ba irin shi ba ne a yanzu ake yi. Sufanci kamar abin da ake na sufaye a can can da, masu kamar nisan kansu ne daga duka wani tawazu'u ne suke na gidan na duniya, suna gudun duniya ne, su koma suna zikiri, suna astagfari, suna saura abin da suke yi ne kenan. Sufanci abu ne mai kyau, sufaye suna abu mai kyau. To daga baya ne duka da abubuwan suka cakule da jami'o'i da aka yi da sauransu, to shikenan abubuwan duka aka yi ta sayo ababe waɗanda suka kara rabuwar kan al'umma. Amma a can da babu wannan. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Addinin sai très simple. To Sheikh Jibril insha Allahu akwai dan uwa Moli zai iya cikin ƙoƙari dai insha Allahu ya samu ya rubuta littafi da shi da Sheikh Ingibrema ko Ingibrema, wanda babban malami ne, wanda ya shi ma ya reni ɗalibai da dama a nan in ka ɗauka sassan Afirka kwa, a cikin sufaye, a fannin sufaye. To Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu. Addini sai très simple. Dole ne sai mun tashi mun koma muna kira bisa kan sauƙi a cikin addini, kuma alwasaɗiyyar wannan wadda Allah ya kira mu a cikin Qur'ani ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gaida maza da mata wanda suke cikin wannan majmu'a a halu Riyadus Salihin.
Asha, wannan malami bai kyauta ba. Malam Fafa, abin da kuke kira akan shi ne kun gani. Kowane lokaci kiran da kuke akan shi. Tunda ku shurara ku gani abin da yake faɗi. Yana cewa ya ji daɗi ma da wannan mutumin ya mutu. Eh, mutum ya mutu ka ce ka ji daɗi. Kenan in ya samu dama an bashi armu da sauransu haka nan, sai ya iya tahiya ya kashe shi tun lokacin bai yi ba, ya zama shi ya kashe shi. Tunda mutum ya mutu ka ce ka ji daɗi. Alhalin ku dukan ku musulmai ne, saboda bambanci na wani abu da bai taka kara karya ba. Haɗin kai shine musulunci, tunda in an zo ana neman a kashe musulmi, shi wannan wanda ya yi wannan bayanin kashe shi za a yi, shi wancan malamin da ya yi bayanin nan kashe shi za a yi, dukansu musulmai ne. Kai, wannan abun bai yi ba gaskiya. Wannan abun da ya faɗi kuma gaskiya ne, hukuma ya kamata ta shiga ciki. Duk wani malami wanda zai zo ya aibata wani ko ya zagi wani ko ya yi wannan, kawai a taka musu burki, kawai a haɗu a haɗin kai. Addinin musulunci kowa ya yi nashi. Eh mana, babu wanda yake da wuta ko yake da aljanna, tunda a ce ma ba aiki mai kyau ba yake yi, to wa ya sani da ya zo mutuwa ya tuba, Allah ya yahe mishi zunuban shi. In Allah ya yahe mishi zunuban shi, ya maida mishi su alada gaba ɗaya. To farantana ma mutum duniya duka tana mishi shaidan alheri, ya karanta Qur'ani, ya karantar Qur'ani, ya aihi masu Qur'ani, rayuwan shi duka a bisa addini, a tarihin shi duka, kuma hallo wannan mutumin mutum zai zo ya yi wannan. To in aka aibata irin wannan mutanen, to bayan wa daga cikin dukkan jama'a nan da muke nan yanzu, yawanci mutane in ka ai daga kakansu na huɗu, na biyar, na shidda, dukkan su harakan ɗariƙan nan ne suke yi, kuma da 'yan gargajiya. To yaya mutum zai ce ma uwayen shi? Kai, wannan abun bai yi ba, Allah kyauta.